Manyan malamai, al'ulama warasatul anbiya, assalamu alaikum. Iyaye da sarakuna, manya da kanana, da babanmu, kakanmu, assalamu alaikum. Da iyayenmu mata da ƙannanmu da yayyenmu, assalamu alaikum. Saƙon ta'aziyya daga ƙungiyar Gari Ya Waye zuwa ga family da uwa maba da mama, ina nufin mai ɗakin Alhaji Marigayi Isa Koko, ɗaya mai kama da dubu. Na gaishe ku, ina yi muku ta'aziyya tare da 'ya'ya waɗanda ya bari, Allah ya musu albarka. Na gaishe da sauran mambobi na ƙungiya da waɗanda ba su ƙungiya, gaba ɗayan al'ummar da ke zaune a nan, da wakilan gidan Radio France da Radio On FM tun daga Igbo, Yoruba, Hausa, da kuma sauran waɗansu gidajen rediyoyi, da Abbas da ɗan uwana, abokina, Muryar Arewa, Jamilu Umar Matazu, da sauran dukkanin al'umma baki ɗaya. Mo kí gbogbo ilé, mo kí ẹ káàárọ̀, ẹ̀yin ìyá, ẹ káàsán, ẹ̀yin ìyá mi àti bàbá mi àti àwọn ọ̀rẹ́ mi àti ẹ̀gbọ́n mi, mo kí yín, ẹ káàsán, ẹ kú rẹ̀ yẹn. Ọlọ́run máa ṣàforíjì fún wọn. Ọlọ́run á grant fún àlìjánà, Ọlọ́run kó fún ọlá àlìjánà, kó fi sálẹ̀ àlìjánà Firdaus. Ba da daɗewa ba, anything tí mo fẹ́ sọ, àwọn ulama wọ́n ti sọ. Unless as person has mouth, you can never be say you don't have something to say. Right from the beginning, our Imam and our Imam, second Imam from Abattoir, and the radio Imam, they have said a lot about how to live in this life, because you are in borrowing place. The owner been watching you. So, ẹ máa ṣe jẹ́jẹ́. Not because of today, but because of tomorrow. If you are doing good, continue. If you are doing bad, stop. Almighty Allah, if he want to catch you, he no need to run. He won't pursue you. If God want to catch you, he won't pursue you with running. But if you say today it's you, it must be you, no going back. So I'm advising our people and advising all of us to revise back on what my Alfas say in this speech concerning how to live in this life, because tomorrow it may be you.
Dan taimaka ni ka ce.
If tomorrow it may be you, where are we or where are people carrying you go is to the cemetery. After entering the cemetery, people will leave you with your character. People will leave you with what you do for this life. People will leave you with what? What you do to yourself. Because our Imam said, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." God never created al-jinn and ins. That means human being and àwọn àlùjànnú. God never created us unless except to serve Him. May Allah give us power to be serving Him. May Allah forgive us. Alhaji Isa Koko, ni a wajena kaman ƙanin mahaifi, saboda mutumin kirki. Yadda Alfa ya faɗa, in ka zo ofis ɗinsa, ba ma tun yana nan ba, tun ana cikin Lagos Island zuwa ainihin Ikoyi kenan, cewa Obalende, har aka dawo nan. Idan har ya ji cewa kana zuwa kuma ka zo, ya dinga haba haba da kai kenan. A ɗan uwa, zo ga guri zauna, a buɗe guri, a ɗauko a baya, zauna, kwana biyu ban ganka ba, ya aka yi, lafiya, ya kasuwa ne, ya kasuwa ne? Yau ya wuce. Wataƙila babu ma wataƙila. Daga yanzu zuwa duk lokacin da ta kama, duk shekarun da ya kama, dukkanin sai mun tafi. Wannan magana ya fara zama labari.
Wallahi wata rana wanda za su ba da labarin mu ma ba su. Wallahi wata rana wanda za su ba da labarin mu babu su. Sai dai me ya rage mana? We do good today because of tomorrow. In an baka amana, ka riƙe amana. Ahmad Isa Koko, Allah ya ji kansa, mai amana ne, mai zumunta ne, mai karamci ne, mai kiran mutum a waya ne, mai gyara aure ne, ba mai lalata aure ba ne, mai sa farin ciki a cikin zuciyar wanda ran shi ya ɓaci, mai fitar da mutum daga ƙangi. Matuƙar har Allah ya ba shi dama, ya san kana cikin ƙangi, ko bai da yadda zai ya fitar da kai, sai ya nuna ma hanyar da za ka yi ka fita a cikin wannan ƙangi. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarce shi. Daga cikin abin da ba zan manta ba shine ya ce, "Gari ya waye." Na ce, "Na'am." "Gari ya waye." Na ce, "Na'am." "Gari ya waye." Na ce, "A tashi a bar bacci. So nawa na kira ka?" Ya ce, "So uku." Na ce masa, "So uku." Ya ce, "Ka ɗauko hanya na ci gaban al'umma, amma al'ummar tana da ƙarancin fahimta, saboda duk lokacin da aka ce ga wata matafiya ta zo za a yi tafiya dangane da al'umman Arewa, to gani ake ka ɗauko wata hanya da za ka arzuta kanka, da za ka ɗora wa mutane fitina da nauyi. Amma na roƙon Allah ya baka wuya da kafaɗa na ɗauka, Allah kuma ya taimake ka. Kada ka ja ƙafa, kada ka ji tsoro. Duk inda gaskiya ya kama ka faɗa ko akan waye, mu kuma muna nan za mu taimake ka. Duk abin da ka sani ana yi a gidan rediyo, idan dai har kun bari mun sani, mu kuma sai mun muku hanya, ko ba a wannan gidan rediyo ba, a kowane gidan rediyo sai mun muku hanya kun yi shi. Tunda me mun fahimci manufar ku da inda kuka fara da inda kuke da inda za ku. Allah ya ji kan Ahmad Isa Koko, Allah ya gafarta masa rahama. Ya Allah, abin da ya bari, Allah ya musu albarka. Ya Allah, wannan gidan rediyo, Allah ka ɗaukake shi, ba dan komai ba, ka ɗaukake shi da wancan bawan Allah. Yau ya zama babu. Wa'anda suke ciki, ya Allah, ka ɗaga su, ka ba su dama su maye gurbin abin da ya bari. Ba rago da bani, ba rago da gwani ba, a mai da gwani shi. Amma ai Allah ne ya kawo shi wuri, kafin shi akwai wasu suka tafi ya zo. That means yana nuna cewa kafin mu ma mu tafi akwai wasu wanda za su zauna a gurinsa. Ina roƙon Allah ya taimaka, Allah ya bashi rahama, Allah ya ji kansa da rahama. Zan iya kama sunayen waɗansu, amma ba wurin kamawa bane. Ga MD, ga DJ, ga wane ne, dukkan ku dai Allah ya ji kan Ahmad Isa Koko. Sako daga Gari Ya Waye a madadina da family dina, muna yi wa Bond FM da Radio France da su Abbas Liberty da Muryar Arewa da malamanmu da sauran iyayenmu sarakuna, muna yi muku ta'aziyya. Allah ya ji kan Ahmad Isa Koko da rahama, ya haskaka kabarinsa, ya sa shi a aljanna Firdausi. Bayan da ya bari, ya Allah, muna tawassuli da Alqur'ani, Allah ka yi bayansa albarka, Allah ka yi bayansa albarka. Sunana Comrade Sofwan Muhammad Sani Zarewa, shugaban ƙungiyar Arewa Gari Ya Waye a tashi a barbaci. Assalamu alaikum.